Wa hadha nau, wannan nau'i min al-kalam, daga maganar da Allah ya da annabi, yusammihi ahlun naqdi, mabota jingina suna ambatansa, wal balagati, da balaga, bil wahyi, da wahayi, wal isharati, da ishara. Wa huwa indahum, shi a wajensu, ablagu abwabil ijaz, shi ne mafi kaiwa matukan babin ijazi. Ga abin da Larabawa suke cewa magana mai fasaha, ijazi, magana kaɗan mai fa'ida da yawa. Bai ce ma abin da ya yi wahayi ya tara komai da komai, bai ce ya masa wahayin kaza, wahayin kaza ba. To in abu ya yi bayani da yawa sai a ce idinabi. To Larabawa sun ce fa'uha ila abdihi ma auha, to magana ne na Ubangiji wanda ya kai matukan tara ma'anoni a takaitaccen magana. Wata hatil ahlam hankuna wa qala laqad ra'a, hakika ya gani, min ayatihi, daga ayoyinsa, al-kubra, mafi girma. Cewa haka ina hasaratul afham an tablili ma auha, an tafsili ko hankula duka sun kasa gaban rarrabe ma auha. Abinda aka ce ma ɗin nan gairu maqul, abin da ya wahayi. Wata til ahlam, hankula duka sun ɗimauce fi ta'ayini tilkal ayatul kubra, cikin ayyana wancanan ka aya da yake min ayati rabbihil kubra. Qala al-qali Abu al-Fadl ishtamalat hadhihi al-ayat, wannan aya ta tara ala ilamin lahi, sanarwan Allah ta'ala, bi tazkiyati, da tsarkakewan jumlati, jumlan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ismatiha, da kiyaye rayuwar manzon Allah, min al-afat, da dukkan ayyaboba, fi hadal masala, cikin wannan matafiya. Fa zakka, ya tsarkake fu'adahu, zuciyar annabi, wa lisanahu, ya tsarkake hancinsa, wa jawariyahu, da gabobinsa. Ba qalbuhu bi ma'ana fa qallam mani kauli yana da kauli da cewa shi ma kazabal fu'adu mara, wato ya tsarkake zuciyar fu'ad, zuciya, wa lisanahu, ya tsarkake hancinsa, bi kaulihi, da faɗinsa, ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana akan son zuciya. Wa basarahu, ya tsarkake ganinsa, ya ce ma za ga albasar, ganinsa bai karkace ba, wa ma daga, bai wuce iyaka ba. Wannan kenan. Sannan Allah ya sake cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas, ina rantsuwa, la za'ida ne, bil khunnas, tauraro ne, al jawaril khunnas, ila qawlihi wa ma huwa, bai zamo, bi qawli, maganan shaydani, rajimun ba. La uqsimu, ma'anansa ai uqsimu, la za'idatu, ina rantsuwa ne. Innahu, shi wannan Qur'ani da annabi ya zo da shi ta hanyar Jibrilu, da qaulu rasulin karim, wallahi zancen manzo ne mai girma, ai karimin, mai girma, inda mursilihi, wajen mai aiko shi. Sannan zai kuwace, ma abocin ƙarfi, ala tabligi ma hummila, bisa isar da abin da aka ɗora masa, min alwahyi, na wahayi, makinin, ay mutamakkinin manzilati, mai tabbataccen martaba, min rabbihi, daga ubangijinsa, rafi'il mahalli, madaukakin matsayi, inda gare. Sannan ko mutsa'in, mai biyayya ne, samma ai fi sama, samma a can sama, aminin, amintacce, alal wahayi, bisa wahayi. Qala Ali ibn Isa, Ali ibn Isa wa ghayru, ya ce ar-rasulul karim, da ya ce rasulun karim a nan wa ake nufi? Kuna ana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa jami'ul ansar, dukkan sifofin nan da ya zo baya, muda'in, samma, aminin da sauransu, ba da bayan nan, ala za, bisa wannan lahu na annabi. Wa qala ghayruhu, wani ce a huwa shine Jibrilu, Jibrilu ne. Fa tartajul awsaf, ashe sifofin duka.